HAH Legit News, danna alamar subscribe domin samun sahihan labaran duniya.
An rantsar da Ododo a matsayin sabon gwamnan Kogi. Usman Ododo ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon gwamnan jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya bayan nasarar lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar cikin watan Nuwamba. An gudanar da bikin rantsuwar ne a Lokoja, babban birnin jihar, ranar Asabar da rana, inda aka rantsar da shi tare da mataimakinsa Salifu Joel Oyibo. Mr. Ododo, wanda ɗan jam'iyyar APC ne, zai maye gurbin Yahaya Bello wanda ke kammala wa'adin mulkinsa na biyu. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da gwamnan jihar Yahaya Bello da wasu jiga-jigan jam'iyyar APC daga cikin mutanen da suka halarci bikin rantsuwar. Ƙasashen duniya na dakatar da tallafi ga hukumar UNRWA. Ƙasashe da dama sun bi sahun Amurka wajen dakatar da taimakon kuɗaɗe ga hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa. Matakin da ƙasashen Canada da Birtaniya da kuma Italiya suka ɗauka ya biyo bayan sanarwar da Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa, inda ta sallami ma'aikatan ta bayan Isra'ila ta zarge su da hannu a harin Hamas ta ƙaddamar a ranar 7 ga watan Oktoba. Shugaban hukumar mai ma'aikatar Tati Philippe Lazzarini ya ƙara da cewa an gudanar da binciken ne kuma waɗanda aka samu da laifin ayyukan ta'addanci za su fuskanci hukunci. Isra'ila ta ce ta ƙudiri aniyar dakatar da ayyukan hukumar Gaza a bayan yaƙi. An kai wa jirgin dakon man Birtaniya hari a tekun Maliya. 'Yan tawayen Houthi sun kai wa tankar man Birtaniya da ke wucewa ta tekun Maliya hari da makami mai linzami. Rahotanni sun ce akwai ma'aikata 22 a cikin jirgin. Jim kaɗan bayan harin ne wani jirgin sojan ruwan Indiya da aka girke a yankin don yaƙar 'yan tawayen ya fara mayar da martani. Cikin wani saƙo da jami'an jirgin sojan ruwan suka wallafa a shafin sada zumunta sun ce jirgin ya harba na'urar da ke kakkaɓo makami mai linzami don daƙile harin 'yan tawayen kan tankar man ta Birtaniya bayan da ya samu kiran taimako. A baya-bayan nan dai an samu ƙaruwar hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Maliya bayan da 'yan tawayen Houthi suka ce za su riƙa kai hari kan duk wani jirgin ruwan Isra'ila ko kuma wanda ke kan hanyar zuwa Isra'ila domin nuna adawarsu da hare-haren da Isra'ila ke kai wa Falasɗinawa a Gaza. An samu arangama tsakanin sojoji da wasu mutanen Mangu da ke Filato. Rahotanni daga yankin ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Filato na cewa an samu wata arangama tsakanin sojoji da wasu mutane a yankin. Lamarin ya faru ne da safiyar yau Asabar lokacin da jami'an tsaron na ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a yankin. Wata majiya a yankin da ta buƙaci a sakaye sunanta ta shaidawa BBC cewa an samu arangama ne tsakanin jami'an tsaro da 'yan ƙabilar Mwaghavul a yankin ƙaramar hukumar Mangu. Majiyar ta ce an samu hatsaniyar rasa rayukan mutane, sai dai ba a bayyana adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba. Sai dai shugaban matasan ƙaramar hukumar, wanda ya tabbatarwa BBC cewa faruwar lamarin, ya ce babu asarar da. An zargi ma'aikatan MDD da hannu a harin Hamas ranar 7 ga watan Oktoba. Amurka ta ce ta dakatar da bayar da kuɗaɗen tallafi da take baiwa Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta Falasɗinawa saboda zargin da ake yi wa wasu ma'aikatan hukumar da hannu cikin harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. UNRWA ta kori mutane da dama da suka yi ta umarnin gudanar da bincike kansu saboda bayanan da aka samu kan Isra'ila ta hito ƙarara. Babban Sakataren MDD Antonio Guterres ya ce ya kaɗu da wannan labari kuma ya yi kira ga a gudanar da bincike cikin gaggawa kan lamarin. Hamas ta kashe mutum 1,300, mafi yawancinsu fararen hula ne, a harin da suka kai a bazata. An kuma kama wasu mutum 250 waɗanda aka yi garkuwa da su.
Lamarin ya janyo harin ramuwa daga Isra'ila, wadda take kashe sama da Falasɗinawa mutum 26,000, inda ta jikkata marasa lafiya mutanen Hamas. Sojojin Isra'ila sun ce tankokinsu da jiragensu sun kashe masu ɗauke da makamai 11 cikin awa 24 a wata fafatawa da aka yi a Daraj da ke Khan Younis a zirin Gaza. Sanarwar da sojojin suka fitar ta ce sun hari masu makamai ne lokacin da suke ƙoƙarin dasa wani abun fashewa a kusa da dakarun Isra'ila da kuma wasu da ke buɗe masu wuta. Ana zanga-zanga a biranen Kenya saboda yawan kashe mata da kuma cin zarafin su a ƙasar. Hakan ya biyo bayan kisan ne da aka yi. Ɗaruruwan mutane ne suka taru yayin da wasu ke ɗauke da kwalaye masu rubuce da sunayen waɗanda aka kashe su. Ƙungiyar Amnesty ta ce sama da mata 500 ne aka kashe a Kenya tsakanin shekarar 2016 da zuwa 2023, akasarinsu mata ne mazajensu ko kuma makusantansu ke hallaka su. Ƙungiyar na son mahukunta su yi adalci wajen bin kadin duk wanda aka kashe. Gwamnatin Amurka ta amince da sayarwa da Turkiyya sabbin jiragen yaƙi guda 40 ƙirar F-16 kan kuɗi dalar Amurka dala biliyan 23, wani ciniki da aka jima ana jiran wanda ya zo ya bayar da kuɗin. Turkiyya ta amince da Sweden ta zama mamba na NATO. A cikin yarjejeniyar har da sayar da kayan gyaran wasu jirage 79 irin wanda za ta sanya waɗanda ke da teku. Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka ta shaidawa Majalisar Dokokin ƙasar cewa ta amince da sayar da jirage guda 40 ƙirar F-35 ita ma da suka kai darajar dala biliyan 8.6. Turkiyya ta amince da Sweden ne ta zama mamba a NATO bayan sama da shekara guda tana jan ƙafa saboda rashin jituwa da ke faruwa tsakanin ƙawayen ƙasashen. Majalisar Dokokin Turkiyya ta amince da Sweden ta zama mamba ne a wannan makon bayan Shugaba Tayyip ya amince da buƙatar. Kuma nan take Shugaba Biden ya amince da a sayar da jiragen. Sojojin Amurka sun ce sun sake lalata ɗaya daga cikin na'urorin harba makami mai linzami da Houthi ke amfani da su wajen kai hari kan jiragen ruwa daga Yemen. A wata sanarwa, rundunar sojin ta ce ana shirin harba makami ne a kan tekun Maliya da haifar da babbar barazana lokacin da ta lalata na'urar. Mai magana da yawun Ma'aikatar Tsaron Amurka Sabrina ta ba da bayanai kan adadin makamai da na'urorin da suka lalata na Houthi. A ranar Juma'a ne wata tankar mai ta kama da wuta a gaɓar tekun Aden bayan ɗaya daga cikin mayaƙan na Houthi ke harbawa